To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Barista Umar bin Umar, lauya ne da ƙasar Najeriya. Insha Allahu akan kadiya muna tambaya doka ne akan abinda NDSS suka yi wa Sheikh Abul Fathi Sani Attijani. Dokan Najeriya ta nuna haka? Sa'annan wani irin legal action za a yi a doki, wani abu ne ba za a yi a doki ba. Shi yasa jama'a, ba da bata lokaci ba. Barista, za mu tattauna da barista, ina gani ba da yawa saboda ba dogon magana ya kawo mu a nan ba. Abin da ya kawo mu a nan, na san za mu yi mu ɗauki minti 20 zuwa 30 mu tattauna da barista, shi mu buɗe layi minti 10 mu ɗauki a taƙaice mutane kamar wurin biyu uku ɗauki kiransu insha Allahu. Abin da za mu yi kenan. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barista, mun so ka gabatar da kanka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Ibn Umar. Ni mazauni ne Maiduguri, Borno State, Nigeria. Ni private legal practitioner ne, ma'ana lauya mai zaman kansa daga garin Maiduguri, Borno State.
Alright, private. Okay, barista, na san kaga ababen da yake faruwa wanda bi ma'ana muka ga ka show concerning ka akan abin da yake faruwa. Barista, shin abin da ya faru ga farko dai a taƙaice dai kamin mu shiga. Yawan ana cewa DSS wasu in ba don wannan kadiya da ya faru ba, wasu ba su recognize DSS ba. In an ce wane ne DSS kuma menene aikin DSS a ƙasar Najeriya?
Farko shi DSS aikinsu farko intelligence gathering ne, ma'ana za su yi bincike ne inda akwai wani abu da misali on suspicious ground, kamar wani abu ake, kamar misali kasance bari in ɗau Maiduguri, kasancewa mu misali akwai matsalan tsaro a Maiduguri. To dalilin haka akwai anguwanni da yawa, akwai kofofin shigowa na Maiduguri da yawa, akwai kofan yamma, arewa, kudu, gabas, duka muna da gurare wanda ake shigowa. To in mun do Maiduguri as a state, DSS abin da kullum taimakon da za su yi, muna da soja, muna da police, muna da immigration, duk da jami'an tsaro, akwai JTF, duk an haɗa kai. Wannan abun ya sa an zo duka wanda in da ba san ka da yaki ba, immigration ba san su da yaki ba, dalilin wannan abun an haɗa kai duka guri da ake. To abun da DSS za su yi, za su nemi bincikensu zai nuna, za su ba da report ga sojoji, polisawa, rana kaza fa abu kaza zai faru. To a ranan zaka ga ba a buɗe kofofi wannan wuraren ba, ba yarda motoci su bi wani hanya ba, ba don komai ba. DSS sun yi aikinsu, irin kalan aikinsu kenan, ban da shi aikinsu bai shiga abin da kamar misali ya faru in mun danganta shi da abin da ya faru da suka yi wa Maulana Shabal Fati a Tijani, kwata-kwata abu daban ne wanda this is not part of their general duties. To shine abin da a taƙaice zan iya faɗa game da aikinsu, wasu ɓangaren kenan na aikinsu.
Ok, barista, a taƙaice in na fahimci magananka, bi ma'ana abin da DSS suka yi wa Sheikh Abdul Fatai is illegal kenan, ba legal.
Illegal sosai ma, illegal sosai ma.
Wow.
Dalili illegal is an illegal act.
Ok, me yasa ka ce haka, barista? Me yasa ka ce illegal ne?
Dalilai abun da ya sa a constitution namu na Najeriya akwai separation of powers.
Kowaye da ɓangaren da zai yi aiki, kowaye da abun da aka neme sa. Kamar misali kamar a ce akwai executive arm of government, akwai judiciary, akwai legislature. To su DSS sun fado ɓangaren legislative arm ne, wanda su kwata-kwata is not part of their duty akan wai su kira su yi hukunci akan mutum, kamar abin da aka yi wa Maulana Sheikh Abul Fathi, hukunta shi suka yi. Wannan kuma an san shi ne, aiki ne na judiciary, su ne za su zartar da abu akan mutum. Hakan ma ba kawai ba, yayin da ka kasance gaban kotu an ce kai mai laifi ne, doka ta ce a ƙarƙashin sashi na 36, muna cewa section 36 sub 5 na 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria, yana fada wannan mutumin is presumed to be innocent. Doka tana kallon shi bai yi laifin komi ba until the contrary is proved. Ma'ana sai an tabbatar da ya yi laifin nan fa, an kawo hujjoji, shi ma an ba shi dama ya kare kansa. A matsayin haka ya tabbatar da aka tabbatar da ya yi laifi, kotu ta gamsu da ya yi laifi, a nan ne za a yi mar hukunci. To in an dubi haka, gayyatan shi suka yi, ba mu ki ba, su nema jawabi gare sa, shikenan. Ko kuma za a gayyace su dukansu biyu, tun da aikinsu ba hukunci ba ne. Eh, gashi na an kawo wannan abun, mu muna tsoron abu kaza, ku daina abu kaza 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 kaza. Sun yi aikin su da aka san su da su, intelligent wannan, ko kuma aikin ɓoye. Su dama an san su da jami'an tsaron wa jami'an tsaro wanda na farin kaya. To abin da aka yanzu zaka haɗu da zaka zauna da DSS, ba za ka san eh ka zauna da DSS ba, don mene? Identity su is hidden.
Ok, wato DSS shi da kanshi ainihin shi an yi shi an ɓoye shi ne, bai kamata ya bayyanar da kansa ba.
Yawwa.
Shi yasa abin da suka yi wa Sheikh Abdul Fatai ka nuna cewa illegal ne, dokan kasa bai ba su wannan dama, bai ba su wannan right su yi ba.
Sosai sosai, akwai dalilai da yawa. Akwai dalilai da yawa, wannan ɗaya na kawo. Kuma har yanzu under section chapter 4 na constitution, kariya ne ya bawa daga section 33 to zuwa 40 something, gaba ɗaya kariya ne na mutuncin mutum, ko kuma wani abin da ka cancanta, wani abin da bai cancanta a yi maka ba a matsayinka na adam na kuma matsayinka dan kasa. To a wannan under section 36 din, har yanzu na section 36 sub 1 yana fada akwai wani abu da ake cewa fair hearing. Ma'ana in mutum ya zo ya ce ma abu kaza, wane ya yi mun abu kaza, ko na kawo karan wane akan abu kaza, to za a kira a yanzu lokacin da ya fada, doka tana cewa wai hear the both sides, ka ji ɓangare duka biyu abin da doka ta fada. To za ka kira wane ma ka ji daga gare sa. Shine inda da taimakon da za su yi a ce a ma'aikata masu irin aikinsu da taimakon da za su yi, da sun kira Maulana Sheikh Abul Fathi sun ji daga gare shi, wayancan ma sun kira, duka an hada, tun da akwai petition nasu, ya yi responding akan wannan petition din. Sai me za su yi? DSS ba sa prosecuting, ba sa cikin wanda ai suke prosecuting a kasan nan a Najeriya kenan. Kenta sai su yi handling zuwa appropriate authority, su ma su yi bincike su gani. In abu ya ki sasantuwa, sai a tura su zuwa gaba inda za a yi musu hukunci, inda za a je duka biyu a yi hukunci. In ma in ya kasance mai laifi kenan fa, in ya kasance mai laifi kenan fa. Amma wannan abun ba su suka fara su ba, irin zakin da ba sa yi wa iyayenmu, ma'ana Malamai manya-manya da wanda ba su ma gani ba, su suka fara tukun. Shi Maulana Sheikh Abul Fathi ya fara responding, ya fara fida yana martani.
To amma barista, bi ma'ana ko da an kama mutum da laifi, an kama shi da laifi, wato ɗan sanda ko DSS bai da hurumin ya nuna cewa mai shin yana da laifi face an je kotu, kotu ke iya tabbatar da wannan. Wato
Sosai, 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 sosai. In ka zo, in dan sandan ne, masu dan sanda su ne gwara-gwara suna bincike, don akwai department da yawa, akwai department da yawa, akwai CID, akwai SIB, da akwai department da yawa wanda they are known and recognized. In abu ya faru, ta hannunsu ne wanda zai bi diddigi har ya tafi kotu in laifin criminal offense kenan.
To amma magana na ƙarshe, shin akwai dama Sheikh Abul Fatai a ɗauki legal action a kan abin da aka yi masa?
Sosai, sosai. Shi yasa tun da zu ina fada shi section, na fada section 36 sub 5 sub 1, ko kuma in mun zo babban abin da za mu duba, akwai section 34 sub 1 paragraph A na 1999 constitution. Shi ma under chapter 4 ne na constitution din, yana fada every individual is entitled to respect. And accordingly, no person shall be subjected to torture or to him inhuman or degrading treatment. Ma'ana, every individual is entitled to respect for the dignity of his person. An ce to, in an duba wannan abun, ma'ana ba yi respect nashi ba, constitution ta ce don mutuncinsa, don waninsa, constitution ta ba da dama a yi ko a yi respecting nashi, kar a daura mar wani abin da ba niyansa ba, bai shi bai nema a yi mar ba, ko a yi mar ta hanyar fin ƙarfi. Doka ya hana wannan abun. Kuma a ƙarshe, abin da na faɗa, degrading treatment, ai an yi degrading nashi, abin da aka yi masa isa degrading treatment ne. To wannan is an infringement to the provision of section 34 of the constitution. Kuma wannan abun mun ce DSS so is part of executive arm. Executive waye ne babba a executive? The power, the executive power in na federation ne is vested in the president, kamar yadda section 5 ya fada sub 1. In a state ne, is vested in the governor, section 5 sub 2 ya fada. To ko governor ne ko president ne, ba zai sa duk ƙarfin president, soja da wancan wannan kasancewa duk suna karkashinsa, ba yi da hurumi ya ce a yi wa wani abu kaza, a tube rigansa, a yi masa kaza, abu kaza kaza da aka yi masa, wulaƙanta shi, a yada shi duniya. Wannan abun kawai in gwamna ne ya yi, in president ne ya yi, is a gross misconduct. Gross misconduct kuma shine is an impeachable offense. Abu ne wanda zai sa gwamna ya bar kujeransa, abu ne wanda zai sa president ya bar kujeransa. To don haka, yes, don haka za a iya filing fundamental right, za a iya filing fundamental right, a yi enforcement a kan DSS din, a kai su kotu, a yi claiming huge amount of money da nan gaba, at the end of the day, in an gama, in har aka ci nasara, zai zama ma'ana Aya ga sauransu.
aya ga sauran.
It will serve as deterrence on others. To shi yasa don haka kuma fanda duk abu da an ce fundamental human rights, fundamental right, sorry, fundamental right, yayin da when there is an infringement to fundamental right of at least a given person, ba sai shi da kansa ko da izininsa za a ɗau mataki ba. It's a public interest litigation. Kai da
Ba shaida izini ma Malam Abdul Fatah ba,
Ba sai da izininsa ba, is a public interest litigation. It's a public interest litigation. To don haka kowaye mutum daga America, daga Ingila zai sauko ya ce shi abin da aka yi wa Abulfati wannan bai yarda ba, zai ɗau mataki, zai kai DSS kotu, zai kai gwamnan Bauchi kotu, zai kai gwamnan Borno kotu ko president na Nigeria. Duk da cewa suna enjoying immunity, za a kai gwamnatinsu ta hanyar misali joining attorney general as a party, za a iya kai wannan gwamnatinsu. To shi ne kenan. Sosai ma sosai akwai yiwuwan matakan da zai yiwu a doka kenan. Shi ne matakin da aka kamata a doka. Akwai yanda za a yi. Kuma insha Allah a yanzu mu dai kamar as lawyers wanda kuma Tijanawa, akwai group namu a yanzu haka da muke har yanzu ba mu gama wannan ba, ba mu ma san juna ba sosai. Kawai dai mun samo group din ne as a result of faruwan wannan abun. Yanzu haka muna tara jama'a. At the end of the day muna son mu ga mun taro kuma mun samu genu, mun ga juna. To insha Allah ba mu san abin da a matakin su Maulana Shabal Fati da su Sheikh Junaidu wanda suke Bauchi da sauran manyan mu har da kai sarki, ba mu san abin da ku kuke tanadawa ba. To in akwai na kuwa mu za mu zo mu bi ku insha Allah when it is time.
Insha Allah ko menene za mu yi magana ta kasa a haka, amma ba dan so ka yi yawan magana da yawa ba, da dan so bi ma'ana ka ɗauki minti 2 ka ba wa sauran malluma shawara da kuma mabiya domin zaman lafiya, a samu zaman lafiya kamin mu buɗe.
Eh, to shawaran da zan ba malamanmu, at least yana da kyau kowa, ba laifi ba ne mu a matsayi yanzu da muke su malamanmu, in an duba malaman Tijjanawa, su ba masu neman maganan wani ko masu taba wasu ba, an san su da zaman lafiya. To muna gani sauran ɓangare ma muna da ba ɓangaren misali ba Tijjaniya Izala kawai muke da shi ba, akwai sauran ɓangarorin, akwai malamai kuma a wannan sauran ɓangarorin. Duka mu, despite the fact that muna da differences na akida, to ya kamata a ce ba haka za mu yi ba, mu bar wannan abubuwan mu, mu yi recognizing umbrella na Islam farko. Na biyun shi, mu yi avoiding kaskantar da malamin wani ko wani malamin ko ma ne ko wani ɓangare, especially abun da misali zai kawo wani ya ji haushi. Kamar misali shi mutum in ya buɗe bakinsa ya faɗa wani abu akan manzon Allah wanda bai dace ba, me riban mutum? Me riban mutum? Shi ina so in kafa hujja da wannan abun. An yi wannan abun ba tarika mutanen malaman tarika ba ne kawai suka yi magana, har da malaman gefen sauran wani belief din, sauran wani akidan, su ma sun fito jiyawa sun yi condemning. To ire-iren wannan abubuwan mu yi avoiding, mu yi addu'a don zaman lafiya, mu daraja junanmu, duka mutane ne. To in mun yi haka za mu samu ci gaba. Allah yana son haka. Allah ya samu dace.
Amin, amin, masha Allah. To jama'a, za mu ɗauki kira mutane biyu uku kawai shikenan. Kada da ka zo kada ka kira ka kawo wani magana unreasonable, ni na drop ka wiro. Muna neman magana ne da ke bi ma'ana. Amma na ga mutane biyu ana ce mini wai da maganan da sunan shi na barrister ya is enough, we don't need to pick a cause or something, which abin da kawai muke son mu iya mu gane, shin me aikin DSS? Shin DSS ya an ba shi dama ya yi abin da bi ma'ana aka yi wa Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani ko dai a'a? Na gani to amma tun da kira kira yana shigowa da na so in bar shi, amma barista da ka da mu yi haƙuri mu doki ko da biyu uku insha Allah mu ga hankulan mutane sa'an nan mu ajiye. Assalamu alaikum. Eh Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Call.
Assalamu alaikum.
Barka da yini.
Barka ka dai caller, sunanka da inda kake kira?
Sunana Awwal daga Libya.
Okay, Malam Awal daga Libya, muna tare da kai, kana tare da Barista Umar.
Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Wallahi abin da ake ma Sheikh Abdul Fatai ba mai ba adalci. Musamman ba ba adalci.
Okay,
Ai muddin mutum sun dai ba ko wani abu ne wanda kamar ya yi wani laifi, mummunan laifi haka, a tuba mai kayan saboda Allah mai bidiyo duniya ta nuna gani haka, babu adalci da ta.
Okay, masha Allah. Mun gode, mun gode, mun gode.
Malaman su riƙa girmama kansu, mu ma mabiya ya mu girmama su, don haka ya fi.
To mun gode, mun gode, bari mu ba wani dama. Ya contribution shi yana nufin abin da aka ba adalci ba ko menene. Alhamdulillah. To abin da muke magana akai shine maganan da bi ma'ana barista ya kawo a nan, kuma barista ya nuna cewa lalle za a iya ɗaukar legal action. Su barista su sun fara ma with their team of lawyers, sun fara ɗaukan mataki legal action akan abin da ya faru. Insha Allahu ina gani ita ce zancen da za muka yi da barista a nan. Shi yasa ku yi haƙuri, ina gani kiran da mu ajiye kiran shi kenan. Barista ya kawo mana duk abin da ya yi most important da ya kamata a tattauna a kai. Shi yasa don Allah masu kira, ina ganin kiraye kiran ku yana shigowa. Don Allah ku yi haƙuri, ba mu so mu yi magana ba, ku yi haƙuri, callers, ku yi haƙuri. To barista ana su yi haƙuri, amma kana gani kiraye kiraye shigowa yake. Bari mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki MKK.
Na'am caller, sunanka da inda ke kira?
Adamu ne daga Maiduguri.
To masha Allah, Malam Adamu, kana tare da Barista Umar akan wannan layi.
A da nake son yi wa barista shine a nan. A shin ya halatta a dokan kasa ta ba da dama wa DSS idan suka kama mutum ya yi makamancin irin abin da Sheikh Abdul Fattah ya yi, dokan kasa ta ba su dama su samu su chain a kafan shi?
Okay. Alright, good. To okay, wannan kai shi wa DSS suka yi?
Eh.
Okay.
Akwai wani wanda ya yi irin abin da Abdul Fattah ya yi, aka kama shi aka sa mar chain a kafa.
Very good, very good.
A dokan kasa ta ba wa DSS dama in suka kama mai irin wannan laifin su
Amma ya haƙuri, kamin barista ya amsa wannan, kayi shi wa DSS ne suka yi, DSS suka kama?
DSS ne suka DSS ne suka kama shi.
Okay, good, okay. Okay, good. Bari malam ya ba da, bari da ce malam, bari barista ya ba da. Mun ji question ka. Alright, bari mu doki last person she di barista ya ba da ansan duka gaba ɗaya. Alright, okay. Barista, wannan ya yi tambaya, bari mu ji na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki.
Na'am caller, sunan ka da nake kira?
Ya kuri, suna na Garba daga Algeria.
Okay, Malam Garba daga Algeria.
Eh, ya kuri, wallahi tallahi Sarki Zaki, abokin da ka kawo shinga, wallahi Allah mai albarka.
Amin.
Da Allah mai albarka.
Amin.
Allah ya sa Allah ya ba su nasara, Allah ya gama kullun su.
Amin.
Kuma Abdul Fatahi, Abdul Fatahi, Allah na roƙe ka, Allah ya shi mu incin shi.
Amin.
Ya mu zuwa cikin shi.
Amin.
Don gaskiya ba mai ba, Sarki Zaki.
Masha
Gaskiya ba mai ba.
Amin. Amin.
Allah mai albarka.
Wasatullah, mun gode, mun gode su Malam Garba. Okay, jama'a ba mu da kira ba kuma. Barista, wani ya kira ce wai ya ji daɗin kan da bi ma'ana aka yi magana, amma question shi ne, shin ya dace DSS kuma su kama wani su sa masa chain a kafansa kuma a yi video a tura waje, shi ma wannan ya dace?
Eh, ina gani wannan mutumin bai fara ji daga farko ba da muka fara program ɗin nan. Da ya fara ji daga farko, ai ansanta tana cikin ansansa, yana cikin abin da muka fada. Mun fada waye ne DSS, mun fada mene ya kamata su yi. To is wannan kawai is an answer to wannan abin da yake so ya sani. In ya fara daga farko, the answer is clear. Mun fada ko za su yi ko ba za su yi ba. Ai daga farko bai yi following namu ba, shi yasa maybe, amma ya koma ya ji wannan din, insha Allah an su martani ga wannan tambayan da yana cikin bayanin da muka yi na baya.
Wato yana neman ansan shi, in muka sauka ya fara zuwa je ya ji program din zai
Yawwa.
DSS Wanda ba DSS ba.
Yawwa. Yawwa.
Dan okay, alright, mun gode, mun gode. To jama'a, kowa ya ji abin da dai muka yi, muka tattauna. Barista ya hau nan ya nuna mana aikin DSS da abin da DSS ya kamata ya yi da abin da DSS bai kamata yi ba. Insha Allah kowa ya ji ya tsira, kuma ya nuna mana cewa aikin da za ka iya ka ɗauki legal action akan DSS in ayi maka, sa'annan abin da ba za ka ɗauki ba. Ya kuma sake nuna mana cewa ko an kama mutum with crime and everything, DSS or police, wai gwamma gwamma police ma suna su yi, an ba su, suna da wannan department, amma sauran su nasu ne a kai kotu. Kotu ke da daman ya nuna cewa wane ya yi kisa ko wane ya yi kaza ko wane ya yi laifin kaza. Kotu ke da daman ya ba da wannan. Sannan kuma DSS ba ba su daman hukunci su hukunta mutum ba. Bai ma'ana abinda suka yi Shabul Fatai, wannan sun ɗauki hukunci sun sa hannunsu su suka yi wannan hukunci, wato sun yi hukunci da kansu kenan. Na san barista, na san abin da ka faɗa kenan, in dai mun ji ka da kyau.
Haka ne sosai.
Alright, okay. Shi yasa mun gode maka sosai, barista. In Allah ya yarda, na gani sauran magana za mu yi ta ta ƙasa in Allah ya yarda. Allah ya taimake. Barista, gode. Thank you very much. Thank you for your time.
Bada, thank you very much.
Mun gode.
Allah saka da.
Nan, to barista, she ayi mana addu'a kenan.
To, اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Amin.
اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابلين لها وأتمها علينا برحمتك يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.